بسم الله الرحمن الرحيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين. عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 4 ga watan 7, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Amin.
Muna cikin Suratul Ma'arij, aya 36. A kafi akwai matashiya, amma ita ban ka taɓa. Amirin, na'am. Faman wa hafazaha, faman hafizaha, eh, na gaishe ce faman hafizaha, wanda ya tsare ita sallar kenan, shi da kansa yana yin ta, wa hafaza alaiha, sannan ya tsarar da mutane na ƙarƙashinsa a kanta, tunda saƙo ne zuwa ga shugaba daga cikin shugabanni, saƙo ne da yake turawa gwamnoni. Farko dai shi kansa ya tsare sallah, kuma ya tsarar da mutane sallah. Kaga nan yana nuna shugaba ba zai kama sallarsa kaɗai ba. Kamar misalin malaman makaranta, kamar misalin iyayen yaran nan, ba sallar su kaɗai suke ba, suna sallar su da sallar yayan.
Kafin a kabbara kabbara, to dole sai an tabbatar da kowa da kowa yana nan, saboda yara ne. Su ko in can gwamnoni, ai kaga ko don abun hannunsu ba su kawowa kusa sai mai sallah. Don kaga da a ce misalin a irin namu ya dace malamin da za a ɗauka ya koyar a ga yana da harka a kan sa yaran sallah. Malamin da sallah ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba sosai, ko ta ɗaɗa shi da ƙasa, shi kan shi kawai. Ana ce sallah ta zo, ina nuri kan fara kawai shiru ya sallah shi. Shi bai san yaran nasu fitina shi. Tsakani da Allah sai dai a zauna da shi haka. Amma ko nan gaba duk mai makaranta, malamin da in aka tashi za a je sallah bai da annashuwar sallah, bai da son sallah a zuciyarsa, bai son ya ɗora yara da yake koyarwa akan sallah, ya da ka a ɗauke shi. Kuma in babu tasa an ɗauke shi, to gaskiya duk lokacin da aka samu malami makwafinsa a cire shi. Idan ba a cire shi ba, an ci amana. Don muna da yawa da su a cikin makaranta, bai ba zai sa ba za mu faɗi gaskiyar lamarin haka yake ba. Amma dai su sani a ƙarshen alewa ƙasa. Ƙarshen alewa dole za ta zama ƙasa. In ma za a riƙe ka a dinga baka albashi, to a riƙe ka a dinga baka albashi saboda nazarar lizurufihi. Amma zaman wannan a makaranta illa ne. Zamansa a makarantar kansa illa ne, wanda za a kira sallah ko a makaranta ko a masallaci, in yi alwala sai shiga sau kawai sallah. Zaman sa akwai illa a makaranta. Baiwa mai wa'annan 'ya'ya. Masallaci ba a yi shi don misalin 'ya'yanku ba, amma ku ana son ku yi amfani da wannan masallaci ku cika ta tarbiyyanku, taimakon ku ake. Mutumin duk da zai ɗauko 'ya'ya ya kawo makaranta, a galabiya sallar da ake yake kallo. Mu ba larabci ne muke buƙata zalla ba, muna son larabci saboda mu san Qur'ani. Muna son hadda saboda mu yi aiki da Alƙur'ani. Muna son hadisi saboda aiki da hadisi. Muna son fiqh saboda aiki da fiqh, amma ba zallar haddansa ba, ba aiki. To sallah ko ta daga cikin azamul ibadati, idan mutum ya iya ta, ya tsaya ya tsare ta, ta zama jiki a gare shi, ana sa ran sauran abubuwa zai dinga dakitar su da kansu. Mai yawan sallah zai wahala ya azumi. Mai yawan sallah zai wahala ya samu kubai ba zai cire zakka ba. Mai yawan sallah ba zai yana da wahala yana da kubai bai je aikin hajji ba. Mai yawan sallah ina da tunanin tausayin tsofaffi, tausayin yara. To saboda haka hisa ake so ita wannan ta haɗa alherai ne. Amma malamin da bai zai iya, kaga mu shine shugabanni a gare mu. Headmaster da sallah bata dame shi ba, kawai in kai sallah falillahi alhamdu, in ma baka yi sallah ba falillahi alhamdu. Iyaka ce a tara yara a dinga musu faɗa, ai yanzu za ka ji da daman ku ba ku sallah, ku mutanen banza ne, da daman ku ba ku sa yaran sallah, malaman banza. So da kana nan ana gane zai duk mutumin da yake ɗari ɗari da abubuwa koma gefe, musamman abin da dole ka daji waita, kai malam shiga sahu, kai ishiru, kai koma can, kai i kaza, kai ɗaukata kaza, kai i kaza, kai i kaza. Wannan ka gan shi haraki. Ƙarshe sai ka gan shi kusa yana neman kai gara ka ƙarshe. Bai samu ba. To kaga wannan shine malamin addini. Ba za a zana ce a'a kai kana kallon makaranta kaza babba ba haka suke ba, akwai makaranta kaza kuɗin ta kaza ba haka suke ba. Mu ma ya kamata idan za ka koyar mana ka san mu su waye, me muke so a cimma. Don baka san mu su waye ba, baka san me muke so a cimma ba, shi wannan ba zai mu ɗauke ka koyarwa ba. A matsayinka na musulmi. Misalin turanci, Hausa.
Hausa ma bai kamata ba. Lissafi ana ya ɗauko ne. Ba waye ba cikin tabi'an nan a kaɗa ko bai huɗu yana koya masu lissafi. Muna iya makarantar na kakwai mamaki wata ku ga ana yana koyar da turanci. Saboda masu koyar da turanci sun ki. Mu ɗauko wani ana yana koyar da lissafi. Duk da masu abin da ke saboda babu. To amma kaga wannan ai ba zai ce je wajen allura ba. Ba za mu ce masa ana fita ce dama turanci ka zo koyarwa. Ai sai ka nemi ofis ka zauna, ka yi maki, ka huta, ka yi wane ne, yanzu sallah za. Amma musulmi wai ɗalibi in ya fito daga misali a matsayinsa na shugaba ya nemi wata kwana ya zauna, haba jama'a. Ko can in an je sai ka ga malamai sun cunkusu aure guda inda ba za a gansu ba. Wannan ba haka ne ba Umar ke nufi ta ƙarƙashin wannan Umar abin da ke cewa gwamnoni, ka san ko gwamnan nan ya kunna duk na ƙasa da shi, shi ba san sauran. Local government, local government akan haka za a ɗauke su. Ainihin masu anguwanni, masu anguwanni in a tsari yanzu a ce kansuloli akan haka za a ɗauke su. Kansuloli majalisar su duka akan haka za a ɗauke su. Aikin gwamnatin, aikin da za a yi gaba ɗaya ya tsaya ne sallah ta tsaya ta kwan. Shi ya tsare ya ɗauki sallah da mahimmanci, ya sa mutane su kuma su kiyaye sallah. Wannan shine takaitaccen saƙon Umar zuwa ga shugabanninsa, zuwa ga a gwamnoninsa. Saboda haka nan sallah take. Kuma haka ya kamata mu ɗauka. Yanzu ake farawa. Galibanin mu abin da ke damun mu, mutum na zaune da kai, amma akwai malamin da ya da kishi ba kai ba. Yana da ra'ayi. To ya wannan wani tsanani ne. Makaranta kaza ba haka ke ba. Makaranta kaza ba haka ke ba. Ai makaranta kaza ka ce. Mu ta mu daban. Mu ga wannan ka ɗaukar kanmu. Kuma akan haka a galabiya ake kawo na yaya. Shi wannan tsanantawa yaran da ake sallah, takura wancan, takura wannan, shi yasa da kwaɗin shekara ce ni ma ga nawa takura masa. In dai sallah ne a matsa masa, in bai sallah ba ba koyi masa duk abin da ya dace. To sai dai abun iyaye za ku ba mu uzuri a nan. Muna nan muna yi abin da za ku taimake mu iyaye in kuka ji mun sallame mutum. Kada ku dinga mana bita da kuɗi. Su kuma wayannan tsakanin wanda suke tsakanin munafukai da mutane da musulmai su ji tsoron Allah. Murdifuna ɗin nan, ihtiyatiyuna ɗin nan, makhzunu ɗin nan. Ku ji tsoron Allah in munafukai sun ɗebo muku magana ku daina karɓa. In kana so baka da shamaki tsakani, sai dai min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kila in an je an dawo ba maganan a ce direbobi na magana kana sai da harawa ka sa baki. Ba zai yiwu ba masu sai da motoci suna magana sai da mota, ga motar da ta fi kyau tsakani da Allah kana sai da rake ka sa baki. Ko za ku yi dariya a wannan abu, kuma ba dariya ne ba la da kaka muke. Me sai da rake ne yake ce maka yanzu ana da bindiga ta zamani, tana kaza tana kaza. Ina ga soja ya kamata ya ba da labarin bindiga ta zamani, ɗan sanda ya kamata ya ba da labarin bindiga ta zamani, amma ba kai mai ji labarai ba. Shi in ya ji labaran yana da ƙarin mubashara. To kan ku malamai ana aikin malamtaka, kai ba malami ba bai kamata ka sa baki ba. Kuma sannan kai ka san akwai wanda ke gabanka. Ka shekara 20 kana koyarwa, shi ya shekara 50 yana koyarwa. Kuma wanda abu ya ɗauke shi da muhimmanci a gare shi, ba dama ka tsoma masa baki na magana. Dole in ma abu bai ma ba, ba za ka yi ba, to ba za ka tsoma baki ba. Shi ne hafizaha wa hafaza alaiha. Kuma shi ne wannan faƙada hafiza dinahu, ya tsare addininsa wannan gwamna, ya tsare aikinsa. Wa man dayya'aha, duk wani ma'aikacin da ya tozartar da sallah, fa huwa lima siyawaha adaya. Sauran ayyuka dukka baya ba da amana cikin su, kuma in ka bi da shi za ka baya ba da amana. Hanyar da zai sutale ne kawai yake nema, ina ne inda za a kalla, ina ne inda za a kalla shi ke gyarawa. Sauran inda ba za a kalla shi ba gyarawa.
To ka samu karya da wani abu.
Algata dan sama kaɗan da
To yayi.
wanda
Tun da kusan shi ne karatun gane abin da aka yi ba buri mu yi da yawa ba. Nan.
cikin sharhin ayan.
Ba aya ta 40 da 34 ba?
34, da yake cewa wa wasafahum biha awwalan wa akhiran bi itibaraini lidalalati
Eh. To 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 na gane wurin amma ban ga wurin ba. Wa wasafahum ko biha, eh.
Eh, na da Eh.
Ya siffata muminai waɗanda suke ba su da ciwon hala'u a da sallah a farko. Ko? Ina ne inda farkon yake? Ya ka sai amma eh?
Can.
Illa al-musalli. Ko? Alladhina hum ala salatihim. Kaga musallina an siffata su da sallah. Kaga a farko kenan. Sai kuma me? Wa akhiran da ƙarshe. Kaga da wani aka kare gashi nan saman ka. Walladhina hum ala salatihim yuhafizun. Kaga an siffata su farko da yin sallah, aka kare maganan da yin sallah bi itibarai ne saboda la'akari biyu. Lidalalati ala fadliha. Farko da nuna muhimmancinta da darajar sallah. Ko da ba a kawo ba, lalle yin Allah ya himmata da wannan abu a haka ina da kima. Wa ana qatiha da girmanta ala gairiha akan sauran wanda ba sallah ba, sauran ayyuka, sauran arkan.
Alhamdulillah.
Eh?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To nan ma da can na tsallaka can, amma akwai matashiya ko? Thumma wasafa nasa alladhina yattasifuna bi sifatil halai. Bayan nan Allah ta'ala ya siffata mutane wa'inda yattasifuna suna siffatuwa bi sifatil hala'i da siffan wannan siffa tana ƙasa. Gwaɗayi da rowa. In ya samu ya gudu, in ya rasa ta marailaita. Bi ahwalihim da matsayoyinsu halal wa'azin ana masu wa'azi. To Allah bai iko. Ƙur'ani ƙur'ani.
Mm.
Ya faɗi ga wa'azin, ga mai wa'azin, ga masu laifin, ko? Ga halin mai laifi in yana jin magana za ka gaishe da wannan halin. Siffar masu laifi idan ana masu wa'azi. Kaga kanka tafi da nisa, sai ya kuwa da tsakaninka da 'ya'yanka in kana wa ɗanka faɗa ya kamata ka ga wanne hali ke jin faɗanka. Idan kana wa matarka faɗa ka lura wanne siffa take kallon ka da shi, me take sauraron ka da shi, ka lura da maganganun da suke fitowa daga bakinta da irin fiskarta yadda ya zamo idan kana mata faɗa a abu. Ka faro da yaya da mata, sannan ka faɗo yaran da ke ƙarƙashinka. Ko idan kana da ma'aikata, idan kana masu faɗa, ka ga yadda suke sauraron faɗa. Siffan jin magana, mu a wurinmu kawai abin da muka ɗauka da kace masa, wani ka kaza ba kyau, kaka sake ka kaza ba daidai ba, wannan bai da kyau, wannan bai kamata ba, wannan bai kamata ba, wannan bai kamata ba, ko fiskar sa ba ka kallo. Ko idan kana wa mutum faɗa ina za ka kalla? Fiskarsa. A fiskar mutum za ka gano abin da ke nufi da kai. Ko mutum dukan ka zai yi ta fiskar da idonsa za ka gano. In ka kalli idon mai dukan ka daban yake. Na
Ko shi ne Hausawa suke cewa labarin zuciya
a tambayi shi ne mana, ba mu yi ta yin sa abin nan ba. Labarin zuciya a tambayi fiska. Wannan kaga wannan yake nuna maka iyayen mu sun yi nisa. Sun yi nisa wa yanayin ilimomi. Ni sai mu rasa ina muka rayu. Har kusan karuruwan magana su duk suna da ma'ana. Da za mu tsaya mu ɗauki wa'annan abin da suka sani, don irin wa'annan ya kamata suna littafi. Kaga ai sun rubuta su ke cikin Rawdatul Uqala. Akwai wannan.
To saboda kada idan masu laifi ana masu wa'azi, ga irin halin da sukan kasance in ka kalle su. To wannan masu wa'azi za ka ɗauka, to banda masu wa'azi, wanda kake wa faɗa ma wa'azi kake musu. Wani abu da suke ne bai da kyau kake jan hankalinsu su bashi. Wani abu ne da kake so su zama kake jan hankalinsu su aikata shi, su watsar da wancan wanda suke ciki. To in ka kalli fiskokinsu ga halayensu, ce sai ne nan Allah ke siffata mana halayen wanda in manzon Allah na musu magana, idan ana musu karanta musu littafin Allah. Shine sun wasafa nasa alladhina yattasifuna bi sifatil hala'i bi ahwalihim halal wazi, yadda suke kasancewa idan ana masu fada. Waje alal kalama ala sigati su'al, sai aka sanya magana ta sigar tambaya, saboda koyarwa ta sigar tambaya ya fi shiga daga koyarwa ka dinga zubawa, ka dinga zubawa, ka dinga zubawa. Yanzu ba gani ba lokacin yanzu inda kuka tuso nuniya, kuna ga baitin nuniya ce yanzu haka ana zuwa kamar na baitin, zai malam zai ce a wani kwana yake. Ina nazari ya ga wannan baitin din ya yi ta binsa, ya yi ta binsa, in ma tambayawa zai ya tambaya ya gano baiti na kaza ne. To aka ga wannan saboda wannan tambayan da ake, inda ba a tambaya ko kallon wurin maka yi. To waje alal kalama ala sigati su'ali lijalbin nazari, saboda janyo tunani mai tunani ila suwarihim, zuwa ga surar mutanen nan. Haka suke ana magana, eh to kago daga yanzu ana magana ba magana mutum ya karatu. Sai dai shi ne bai so a faɗi laifinsa, ya ga karatu na yana ciki. Amma ko kana ciki bai kamata kai haka ba, kila akwai wanda ya fi ka kusan in ana irin wannan karatu duk mukan kasance a ciki. Illa muna ta yi dai don mu gyara in akwai hankali. Lijalbin nazari ila suwarihim ka annaha mahsusa, surorin nasu kai ka ce ana taɓa su, halayensu a lokacin da ake karantawa yadda ka san za ka taɓa halin gashi a waje, alhali na cikinsu ne. Faƙalar maula ayata 36, fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in, fama lilladhina kafaru muhti'in. Wai me ya samu wa'annan kafirai masu siffan nan na hala'u, muhti'ina sun yi zugum zugum kibalaka wurinka. Kibalaka shine ce na hawaka halal wasu da ka tashi kana magana za su yi zugum zugum suna kallon ka suna jin ka. Ai muhti'ina hal ai mudiminan nazara, sun kura ma ido suna kallon ka. Anil yamini wa anil shimali izin, sun yi tsube-tsube ta dama, sun yi tsube-tsube ta hagunka. Ma'ana za a iya samu su a baya ma. Can an yi gungu, can ma an yi gungu, nan ma an yi gungu, ana ta magana a kanka. Ka ji ma abin da aka ce yau, ai yau karatun kaza ga abin da aka ce, to ai ma an ce kaza, an ce kaza. Halun aidan izin ɗin izin shi ne jama'a. Saboda kaga ai zaka tadda wa'annan zaka same su galiba ne suna da abokai. Wannan group yayi haka, wancan group yayi haka, wannan group yayi haka. Yaren zamani a ce sun yi group group, shine jama'ati. Hilakan yaquluna istihza'an, zaka ji suna faɗi don wulakanci, don raini, don isgilanci bil mu'minina. La in dakhala ha'ula'il janna lanadkhulannaha qablahum. In dai wa'annan ne za su shiga aljanna, ai za mu shiga kafin su. Kai wannan kaga halin munafukai ne. Saboda da wa'anda suka tashi suna ta kice-kice, suna ta karafkiya, wannan na so yi kaza, wannan na so yi kaza, sai su kalle su, sai su koma gefe su riƙe hannuwansu. Qabadu aydiyahum, sai su kame hannunsu su koma gefe guda. Ba ga da an tashi za a ruma aiki ba da su ba.
In ka ja hankalinsu, aminu kama amanan nasu. Amma wannan ba shine zaka ce masa ba. Ku sa hannu ku yi aiki kamar yadda mutane kowa da kowa ke ƙoƙari ya aikata aikin nan. In shekaru ne da wanda ya fi ka, in kuɗi ne za ka da wanda ya fi ka, in mukami ne sai ka ga akwai wanda ya fi ka ciki. Ku me isa ba za ku shiga ciki ba ku yi kamar yadda mutane suke yi? A ga ce a nu'minu kama amana sufaha. Za mu dinga yi kamar irin yadda 'yan ƙauye ke yi. Mu ɗin binne ne. Ko da ba faɗi ba, lisanin hali na faɗi. Wannan siffa ce ta hala'i na da za ka bi su za ka tarar da ire-iren su da dama, ran da duk isa mu ba ruwan shi da kowa, ran da kuma duk irasa to zai zo ya kawo kumfulan ɗinsa. Ko a ɓoye ko a kaikaice ko menene. Sa cewa in dai wa'annan ne su ne za su je aljanna, wa'annan masu karafkiyar nan wawayen nan, to za mu shiga kafin su. Ai mun fi su martaba wurin Allah. Saboda muna yin kaza, saboda zai kafa Allah hujja. Shi in ya tashi yan aikace aikacen da ke shi ke kallo. Qala ta'ala, Allah ta'ala ke ce musu aya tama kullum ri'in minhum an yadkhula jannata na'i. Yanzu kowanne mutum daga cikin su sa rai yake zai shiga aljanna ni'ima. Eh, kamar yadda suka riya. Ya ce to kasu mutu a haka. Wannan ayoyi gargaɗi ne, jan hankali ne. Wanda ya ji ya fita daga irin wannan sifa, walillahi alhamdu, amfani kansa zai dawo. Wanda ko ya ki ya ƙyale ci gaba da zama har kansa, wannan kan shi. Allah ce to ba haka ne ba lamarin Allah babba ne. Yace kalla rada'ullahu, wannan tsawa ne a gare su an tama'ihim daga wancan kwaɗayi fil jannati, ba da aiki ba. Suna neman aljanna amma ba tare da sun yi aiki ba. Amalu wa amilu salihati ne kullum zaka gani. Don ka gaskata da harshe da zuci, zuciyar ya shiga ciki komai da komai. Idan gaɓaɓuwa ba sai aiki ba kuma babu komai, babu da komai. In kai a amalul qulubi la budda min a'malil jawarihi. Inna khalaqnahum ka ghairihim, su ma halitta su muka kai kaman sauran. Yadda aka halicce su shi ka aka halicce su wa'annan din. Ka gairihim mimma ya'lamuna, daga abun da sun san shi. Wannan abun ɗin duk inda mutum ya kai asalin samani, kakansa ƙasa, babansa mani, baba na kusa mani, baba na nesa ƙasa. To na kayan fariya. Kuma in an je an dawo a cikinsa, duk inda mutum ya kai da tinkaho da wane ne akwai kashi a ciki. Kuma abun mamaki, a babban wanda ba fai da yana mutu ya zama daidai da kowa. Sai kaga talaka mana ne mai same sauƙi. Wancan ana maza maza ne a samu abun noshi dawo kan dukiya. Amma duk abin da ka mallaka, duk mulkin da kake, ba ka da bambanci da kowa in ka mutu. Idan getta ya mutu, shugaban ƙasa ya mutu, daidai suke. Allah ma ya sa cewar a lufafa kwiri ɗaya an yi da yawa a yi ma biyar. Ɗan an tsaya a ainihin abin nan tabbai yadda aka yi manzon Allah, biyar ɗin sunna ne, amma an tsaya na manzon Allah shi ma sunna ne, a yi ma uku. Kai mai gudun duniya ne, uku ya ishe ka. A haɗa a nan naɗe, a ɗan barbaɗa turare, a haƙa rabi a sa a ciki. A sa ciyawa ko ice ta shiga tsakaninka da ƙasar da za a sa, a mayar da ƙasa. Ba wanda ya fi wani a ciki sai mai tsoron Allah. Ka duba da aka ce ba annabawa ƙasa ba ta shahidai ba, ƙasa ba ta cin su. Ƙasa ba ta cin su. Saboda mai aikinsu ya bambanta su da mutane. Ku duba yayin da ake haƙo mace shuhada Uhudu. Ana can magirbi kuskure kafa Hamza. Mala sai ga jini.
Tunda ruwa aka janyo za a kawo shi inda za a kawo shi. To inda aka auna hanyar ruwan ta kan makabartar ne. Aka caji a haƙe bayan Allah duk aka tadda su jikinsu shata. Magirbi ya kuskure Hamza. Ina na ma'arjil ko kawo kame kabuli. Kabuli ma'arjil kabuli. Sai ga jini a kafa. Subhanallah. Amr bin al-Jamuh inda ya ji rauni ya mai da ya sa hannunsa haka shekara 46. Ba su san dare ba. Ba su san ƙame ba, ba su bushe ba. Aka ja hannun haka aka mayar da shi sai jini ya saki. Yi jini a wuri ranar da aka yi masa. Aka saki hannun ya dawo. Ka ga malam kai ka ɗauki wani abu kawai dai. Ta bakin wani dattijo ya ce ka ga malam mutsintsinta. Ce wallahi gaskiyar ka mutsintsinta. Wannan abu akwai lada a ciki za mu iya yi mu yi. Wannan abu akwai zunubi a cikin mu bincike shi. Wancan abu mustahabi ne mu aikata. Wannan abu mun yi haƙuri a kai shakasiyan mu ne mun yi haƙuri a kai. Wannan abu mun hana a yi ta'adi mun hana a yi ta'adi gadi muke wa Allah, Allah zai biya mu gadin duke shi. Ko da wani zuciyarsa za ta ɓaci. La yanbaghi an nakhafa fillahi lawmata la'im. La budda an naqula al-haqqa walau ala anfusina. Saboda haka nan wannan haka nan lamari yake. Inna me yake da haka halitta daidai take da kowa, ba wanda yafi wanda sai wanda yafi tsoron Allah. Min nutfatin fala yatma'u bidhalika fil janna. Ba wani wanda zai yi kwaɗayin aljanna ba tare da yayi aiki ba. Wa innama yatma'u fiha bittaqwa. Ana sa ran a samu aljanna ne ainihin ai me yake da suna a ƙwalla fare da takawa. Iya takawarka iya ainihin abin da za ka samu. Bi qadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Iya wahalanka irin abin da za ka samu. Wannan sai ka ce ma sai mu ce Allah mun gode ma da ya zama haka. Idan kana aiki da na kallon wani, kada ka kalli wani yi abunka, sai dai Allah ba mu iko abun ya zauna. Saboda ilimin sanin Allah bai kai yadda za mu miƙe ba, illa sa'atan wa sa'a. In ka tashi kana abun ka ka kalli wani, ka kalli rayuwarka kawai. A wannan abu me zan samu Allah ya karɓa. Kawai sai ka yi aikin ka gaban ka gani, kar ka kalli wani ya cire hannunsa, kar ka kalli wani ba ruwan shi, kar ka kalli ba kaza, kila ya samu a wani wuri. Ko kuma Allah bai nufe shi da rabo ba, sannan kuma rashin rabonsa sai shafe ka. Shi Allah cire shi bai daga cikin masu rabo, kai kuma ka gan shi sai kai koyi da shi, shi kenan kan gaba ɗaya ya ja ka kun halaka. In kana aiki ba laifi in baka gane ba ka bar shi. In dai baka fahimci wannan abu ina aka nufa ba, ni ma na baka shawara ka bar shi, ka bari sai ran da maimakon ka shiga ciki baka sani ba ita tambaya ya wannan abu yake, menene wannan abu yake. In kana da shubha ka kawo ta, in wani bai in ba ta warware ba wani zai iya warware maka ita. Ta inda zaka dinga abun ka ala basirati bittaqwa. Akwai na farko kama fi qawlihi ta'ala ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nas, ya mutane gaba ɗaya ‘yan adam, al'umman annabi, ya ummatu ijaba da ummatu da'awa, dukkan a zo aji in an ce ayyuhan nasu ta haɗa ummatu ijaba da ummatu da'awa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Ku sani ba fa wanda ifi wani, mun halitto ku ne daga namiji da mace. Ba kabilar da tafi wata, ba ƙasar da tafi wata, ba wasu jama'a da suka fi wasu jama'a, ba wani namiji da ifi wani namiji, ba wata mata da tafi mata. Wanda ifi wanda ifi tsoron Allah.
Wanda duk shigo cikin musulunci ko da katar da jama'an da suna cin mutuncin ka, suna ma gori, suna gaya ma maganganu, suna nuna kinka, suna menene, ce kai ba fa ko na biyo ba, aiki ya haɗa mu, zan ci gaba da yin aiki. Don ba auren ku zan karɓi sakayya na ba. Addinin na yadda da shi, amma halin ku ban yadda da shi ba. Tunda babu irin halayen ku alƙur'ani. Saboda kana ba wanda ido wani. Min zakarin wa unsa. Waja'alnakum shu'uba, muka sa ku al'umma. Al'umma na gari ɗaya, kaga kabilu ne daban-daban suka taru suka yi al'umma. Wa qaba'ila, da kuma rassan kabila. Yana mu nan Najeriya mu ne masu gane kabilu iri-iri. Yau ga Hausawa nan, ga Yarbawa can, ga Nufa can, ga Fulani, ga yan waye, ga yan waye barkatai. To sannan kuma a cikin kabila kanta gaje sai ka tada kabila kabila ce kuma. Don ka ɗauki misali in kabila Fulani, za ka tada ga kabila kaza, ka fice na kabilanci nasu zan faɗi. A cikin su kabila daban-daban ne. Wa'annan ya bazi, wa'annan menene, wa'annan daneji, wa'annan Roma, wa'annan menene, cikin su ma kabila ce daban-daban. Ƙarshe sai ka tada wannan kabila na masifa da wa'ancan. To su ne ƙaba'i. Wannan duka da aka yi haka, mafi wannan nan ne yaren ɗaya ne, wancan kuma ɗan yaren ya ɗan bambanta. An yi haka ne kawai li ta'arafu, don kusan juna. Wannan zuriyarmu ne kaza, ga kakanmu can. Wannan zuriya kaza ne, ga kakanmu can, asalin rabuwa kaza. Wannan kaza kaza, ga kakanmu can. Amma an tafi kaka ya tadda kaka, kaka ya tadda kaka, gaba ɗaya sai ta kakannin na tsokewa, kakannin na tsokewa, su koma guda ɗaya. Ba koma uwa ɗaya. Ba bare a cikinmu. Duk inda ka je ka samu musulmai, yan uwanka ne, ba bare. Kakkace nan ba ƙasar ku ce ba, kakkace nan ba ƙabilar ku ne ba. Maganar musulunci duk ɗaya ne. Ka ba su haƙƙinka, in sun baka haƙƙin su falila da hamdu, in sun ki baka ka ƙyale su. Su Allah zai tambaya ba kai ba. Kai abin da za a tambaye ka haƙƙin su, abin da za a tambaye haƙƙin jama'an nan. Amma wanne mai haƙƙina ba. Wa qaba'ila ani li ta'arafu inna akramakum indallah, mafificin ku a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ataqakum, wanda yafi jin tsoron Allah, wanda yafi dacewa da abin da Allah yake so, wanda yake kin abin da Allah yake ki. Inna Allah alimun khabirun. Allah masani ne kuma gwani ne a sani, yana sane da dukkan komai. Suratul Hujurat. Kaga wannan ta yi daidai da waccan aya ne abin da kalla ko wa inna khalaqnakum mimma ya'malun. Sai mu koma aya ta gaba, a ta 40 kenan. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ina rantsuwa da mahallicin gabaci, ainihin mahudan rana da mafaɗan rana da yammaci. Wal maqsudu biha, abin da ake nufi a nan mawadu shuruqi shamsi, inda rana kan huɗu, tunda ba wuri ɗaya take huduwa ba, daban-daban ne mashariq. Ta huɗu arewa mafi nisa, ta dawo tsakiya, ta koma kudu kudu, ta sake dagawa, ta koma mahudan daban-daban ne. Ko mawadi a gurubiha, da wuraren faduwanta. Au ko kuma ce auqatuha, lokutanta. Inna laqadiruna, muna da iko yin haka, muna da cikakken ikon yin duk abin da muka faɗi. Akwai shi ma ƙarin bayani ko kama fi qaulihi ta'ala fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da mafaɗan taurari. An fi ganin rana da wata, amma su ma taurarin duka haske. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Wannan magana wallahi rantsuwa ce, babbar rantsuwa, inda kun san mai girma Allah. Sai ciki sai aya 41, ala an nubaddila khairan minhu wa ma nahnu bimasbuqin. Kaga daga can umarni da aka bayar, aka ce ku tsare sallah, aka ce ku tsare amana, aka ce ku tsare yan uwantaka, aka ce ku tsare gaskiya, aka ce ku tsare kaza. Idan kuka ƙi wannan, Allah na da ikon canza ku, laqadiruna.
Muna da iko ala an nubaddila khairan minkum, mu kawo wanda suka fi. Ya Allah, ka gyara mu ne.
Amin.
Ya zama ainihin in an kawo wanda suka fi mu, to ka gyara mu a tafi tare da mu.
Amin.
In Allah bai da kai babba yadda za ka yi aikin Allah. Kawai in Allah ya sama za ka ga kafin ce kawai. Wani ma zai fice yana sane abin da ake daidai ne, amma shi ba zai iya yi ba. Allah na da iko. Wa'annan da ba za su yi aikin nan ba, wa'annan da ba su yadda su taimaka da jikinsu ba, ba su yadda su taimaka da dukiyarsu ba, ba su yadda su taimaka da kwakwalwarsu, Allah na da ikon cire su, tafiyar da su, a kawo masu aiki. Allah kai gaggawan kawo mana ma'aikata.
Amin.
Ga aiki a jirgi ba ma'aikata. Wancan yana da zuciya zai yi aiki, amma bai da ilimin aiki. Kaga ba zai yi ba. Wancan shi kuma ina da ilimin aiki, bai da imanin aiki. To Allah ka gaggauto da gyara ba ka faranta mana rai kafin mu mutu.
Amin.
Ya ba mu jama'a don yanzu ba abin da yake aka samu ne yake faranta mana rai ba. Duk in aka samu abu bakin ciki nake da dai. Abin da ke faranta mana in ga ma'aikata. In ga ma'aikata ga suna. Amma ba tara abu ba. Tarawa za ga Allah in ya sauƙaƙe muku taron za da wahala, amma in aka tara ya fi baƙin ciki ga kaya ba ma'aikata.
Gaskiya. Haka ne.
Ai kusan duniyar mu ta Afirka kenan, ga ƙasa ga arziki ba shugabanni wanda za su sa mutane su yi aiki. Sannan aka samu shugaba na kirki yana na yana aiki, duk abin da ya ce za a yi sai a rusa. Kuma a zo a same shi, ai an yi kai a ba fa abin ya yi kyau, kai amma fa ka burge mutane, yabo suke ta tai ko ba yi ba. Wallahi malam ba yi ba. Sai sa zaka ga wani su ai idan da duk aka zo aka ce kaza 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 kaza, sai dai fashe da kuka, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, ya ƙyale. Allah ce masa kai haƙuri, abin da ake faɗa ma ai an yi abin, ai ga yadda abin yake, hankalin sa ya kwanta. Duk abin da baka gani ba kuma Allah akwai shakka cikinsa. Duk abin da aka yi baka gan shi ba akwai shakka cikinsa. Wallahi malam duk inda aka yi maka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai ka ji su. Wallahi mu dai a yanzu halin da muke ciki, duk abin da aka yi baka gani ba da idonka, labari aka baka, akwai shakka. Abin da duk za a zo a ce maka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma an yaba abin ya yi daɗi, kalman an yaba nan ma kaɗai ta kawo ma musiba. Kana zuwa zai ka ta dawo ba yadda aka yi ba. Saboda haka nan Allah na da iko. Wannan hali da muke ciki in ba mu gara ba, Allah ya canza mu ya kawo masu wasu aiki. An nubaddila khairan minhum, mu kawo wanda suka fi su, ma'ana an na'tiya badalahum khairan minhum wa ma nahnu bi masbuqina. Wannan ba mai gagaran mu ba ne ba. A ajizina an dalika. Zaka ga ai a zamanin annabi an yi. Da larabawa suka yi karɓan addini, suka tusa manzon Allah a gaba, ba shi kenan Allah sai kawo su ba. Sai ga khazarajawa, Hausawa suka zo suka tafi da annabi. Dole daga baya su kuma Laraba suka koma yan baya. An yi da su, an bi su kawai ma gaba ɗaya ma an yi ma mitin rayuwar annabin ake nema. Imma a kashe wa imma a ɗaure ko a kora shi. Aka yi ittifaƙi in an kora shi zai taro yan ƙauye. Idan aka tsare shi za a fasa kurkukun a fitar da shi wata ran. Idan ku aka kashe an huta. Shi kenan aka ɗauki ra'ayin a kashe. Sai dai Allah bai kashe shi ba.
Mm.
Sai da isar da saƙon. To saboda haka nan kaga ai da ya fita kuwa nan take Allah ya kawo abun nan. Farisa wannan suka danno, yan ina ɗin nan suka danno, suka zo suka taru a bayan annabi. Kafin a jima dole kawai da kanta jazirar ta ba da kanta ga annabi. Ɗaliban annabi wanda ya koyar da su sahabbai, ma'ana sahabbansa wanda suka haɗa zamani da shi, ba su ƙare ba sai da addini ya je bangon duniya ta gabas, ya je bangon duniya ta yamma. Dama a gani nan aka nuna masa, ba a ce kudu da arewa ba. Amma kudu da arewa rayan ta narke.
Duk ta na musulunci ya hana su. Amma yadda yara nan take tafiya inda ta huɗu sai da suka je inda take faɗuwa. Daga an canza wancan dole daga baya suka dawo. Khairan minhum. Wa ma nahnu ba su akwai hashiya na farko ko na uku. Kama fi qawlihi ta'ala wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma. Allahu akbar. Ubangijinka ta'ala shine wadatacce mai kyauta. Nan abin da ya sa hannai wannan kabbara, wato don mutane sun cire hannunsu aikin da ake, wallahi Allah zai yi shi. Sai kaga Allah ya sauƙaƙa wa wasu an yi aiki. Yanzu kaza za a yi, kaza za a yi, to a yi mu gani. Kaza banza ne. Ya cire hannunsa. Kuma sai ga an yi abu. Wannan bai sa ya karyo. Ya ce kai, Allah ne ke tafiyar da wannan harkar. Wanda mutum shi ma ya sa hannu. Wai bai ishe shi ba sai dinga bin mutum gida gida, jama'a jama'a, yana ce musu za ku halaka kanku. Akwai illa kaza, akwai matsala kaza. Sai ce ayya, shi wanda kai in ka daka da shi ka tafi, kuna iya tafiya kuma ku ga an yi abu. Wanda duk aka zuga to shi kenan bi su, in ka ga su za ka bi su. Amma kana nan za ga Allah ya yi abu. Wa rabbuka al-ghani dhur rahma shine mai yi. Mu ma da Allah ka ba mu ikon tawakkali. Mu tsaya mu kama Allah nan, abin da yi ta hannun mu ya ishe mu, abin da bai ba mu tsaya mu zuwa masa ido. Mu ga ta inda za mu yi shi, ba wai mun ƙyale shi ne ba, ba mu ƙyale shi ba. Muna nan muna kallo ta ina za a yi shi. Amma Allah muna roƙonka ka ba mu ma'aikata. Waɗanda suke masu imani, ma'aikata sa masu sanin aikin masu kaza. Ya Allah ka bai mana su, Allah ka ba mu su a cikin zuriyarmu. Ba mu sa daga addinin mu nan ba da uwa. In ya sha yuzhibukum, in ya ga dama ya tafiyar da ku. Ko ta hanyar kashewa, ba ma ta kashewa ba, kawai dole isa maka kin abu dole ka hanya ka ce wata lalura ta zo ta fidda mutum. Saboda haka nan idan kuka tashi aiki kuka ga jama'a wannan yaƙi, wannan ya ƙaƙuro kaza, wannan ya ƙaƙuro, ku ƙyale su, Allah ne bai yarda da su ba, ku je ku yi abin da zai yi. Kamar ko makarantar ka ne, wannan ya kama gabansa, wannan ya kama gabansa, sa kwa ɗauka kulle lokaci ne bai ba. Har ka samu wanda za su zo ya ce to yanzu a buɗe ku yi ta tafiya. Yayo Allah ne baya son ku bai yarda da ku ba, ci gaba da tsaya ka samu wanda aka ce to yanzu kun ga yara an yi kun sun tafi da yawa, yanzu ni kaɗai ne zan muku abin da ya sauƙaƙa. Ku tsaya zuwa wani lokaci, in lokacin ka ga waje to ku tafi ku nemi makaranta. Wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma in yasha yudhhibukum, sai ya tafiyar da ku, wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya kawo abubuwan da ya ga dama bayan ku, kama an sha'akum min dhurriyyati qaumin akharin, kama yadda ya fare ku daga wata jama'a ce wadda ta kare. Ciki akwai nabi ko? To ne za a baka. Na huɗu ko? Wa qala Allah ta'ala, wancan da aka ce ba za su gagare mu ba, fasa su. A fara'aitum ma tumnu, ku ba mu labari maniyin da kuke fitarwa na banzaje, masu ganin su mazaje ne. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Ku ke halitta wannan maniyin har ya zama dan adam? Ko mu ne masu halittawa? Allah kai ne na halittawa. Iyakaci mutum ya yi aure, ya tara da mata, ba ta da magana a ciki, ba ta da aiki, shi ma bai da aiki, kuma ido ne kawai nasu.
Mai ɗan ma ba ta san yadda aka yi ba. Iyakaci za ta ba da labari ya canza, iyakaci tana jin kaza. In aiki likita aka kai wa shi bai da ta cewa. Illa ya auna ya je ya dawo ce ɗan lahiyan salau. Wani ya auna ya je ya dawo, to kwance ɗan fa akwai matsala, ba a saba ganin ɗa yana irin wannan kwanciyar ba. Yaya za a yi da yadda za a yi a canza masa, a ɗan jujjuya a maishe shi yadda ya kamata, aikin kenan, amma ba su da wannan. Ɗan da akwai abincinsa a ciki da abin shansa. Kawai uwa zauna hanyar al'ada, ci abinci, sha abin sha, i menene kaza kaza, to shi ganin ɗa zai samu abincinsa daga nan. Nahnu qaddarna bainakum al-maut. Mu ne muka shirya mutuwa tsakaninku. Wa ma nahnu bi masbuqina, mu ba a gagara mu, ba a kasance ana iya tsere mana ba. Wa zai gagari Allah? Babu. Ala an nubaddila amsalakum, mu canzo kwatankwacin ku, wa nunshi'akum, mu halitto kuma halittar da fi ma la ta'lamu. Wannan kenan aya ta 40. Aya 42. Fadharhum utrukhum ya rasulullahi yakhuduna, suna taban bandan fi batilihim. Wato nan za ku ga ai abu kan samu yanzu, ko matasa ko mata ko dai wani sabon kama a lamarin. In yi shigo ka ji can an ce kaza, ka ji can an ce ma kaza, ka ji nan ana ce ma kaza. To ni yanzu an sani a tsakiya, an ce min kaza ba daidai ba ne ba, an ce min, shin kai ka san abin da kake yi daidai ne? Eh, ci gaba da abunka. Annabi ma abin da aka ce masa kenan, wanda shi ike na magana da Allah, nan an yi tawaye, nan an yi tawaye, wasu sun leko sun koma, wancan suna zaune ba su bi ba, suna bita da kulle a ciki, aka ce ƙyale su. Ya na sai ta bandan bandan ɗinsu. Me suka yi sukanka? Ila abin da ya sa ba za a ce yi sukanka ba, ana son ka shiga aljanna. Kai ma ka zo a tafi tare da kai. Amma ba da haka wata ce mai suka yi sukanka. Wannan suka kanka zai dawo. Mai ɓatanci yi ɓatancinka. Ko da ai annaba sun faɗi. Yake cewa ku haɗu gaba ɗaya da ku da gumakan ku kakkura gamne. In dai ragayya daga gare ku ne, ba ni da buƙatar ta. An ko daga Allah ne ta zo. Kusan dukkan annaba sun yi wa wannan, sun yi wa gwamnatocinsu, sun yi wa mutane jawabi, ku yi abin da kuke iyawa. In dai wannan ne ba zan bari ba. To ai kaga daidai ne ma mai magana yi maganan ka. Kanka ake ji. Kai kuma mai yin aiki yi haƙuri. Mai yin aiki yi gaskiya. Mai yin aiki kada zuciya ta kwashe ka. Ka ce za ku zama daidai, ba ka zama daidai da su. Aikin da ka tuso a gaba daidai kake yi, e ɗora abunka. Haka annabi ce fazarhu, Allah ya ce wa annabinsa, utrukhum yakhudu fi batilihim. Su ci gaba da zage-zagen su, su ci gaba da ɓace-ɓacen su. Babu da su yi ba. Wayan abu daga ɓace-ɓace su koma wasannin su fi duniya. Su gama zagi a koma gem. A yi ta buga gem ɗin. A koma a gama zagi a koma a shiga wannan garin, a shiga wancan garin, a shiga wannan garin, ƙyale su. Hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'aduna. Har su sadu da ranan nan da aka yi musu alƙawari. Alƙawari fihi al'azab.
Bayan kafin a fara maganan nan an ce mai fasbir sabran jamila. Sai aka faɗa mai gashi kuma daga ƙarshen shi ma an sake ba shi haƙuri.
An sake jaddada masa. To ai matsalar shi ana jinsa, Allah na horar da shi, amma ba shi ne abin ji ba irin mu masu biwa baya. Shi ya tsike. Ko a tarihinsa ka duba a rayuwarsa, shi kafin nan ne aka faɗi wannan ko daga baya inda aka yi sai a bayar da shi a kashe. Dufa sai aka haɗa, ina jin mayawa na huɗu ne. Mutanen nan sun zo a harzuƙe da danginsa da menene, kaga kai kake ɗaurewa yaron nan gindi. Ka san Allah, to wallahi wallahi kenan ba za mu yadda ba. Shi ko ba za mu ce maka bai yadda ba, to ba gaskiya bai yadda ba.
Za mu ɗauki matakin duk da muke iyawa a kansa. Kuma za mu ɗauki matakin duk da ke muke iyawa a kanka. In za a fashe sai dai a fashe gaba ɗaya. Ba su ma jira jawabinsa ba, suka fita suka tafi kawai. Ya za a kai kaɗai ka zauna cikin mutane ka ɗaure wani yaro gidi ya hana mana komai. Ya ci mutuncinmu, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza. Ya kira shi, zo rana. Ka ɗauko abubuwa da dama, na ɗauka. Duk abin da ka ɗauko na ɗauka. Amma yanzu ka zo da abin da ba zan iya ɗauka ba. Kada ka ja wa kanka halaka, kada ka ja min halaka. Kada ka janyo mana yaƙin da ba za mu iya ba gaba ɗaya zuriyarmu da mu da kai. Kawai sai fashe da kuka. Ya ce ka san Allah babba? Ka san Allah babba? To wallahi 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 da za a sa rana a saukar da wannan rana tana gasa ne a dama na, a sa wata a haguna, suna min azaba da girmansu da bala'in da ke cikinsu, wannan wurin bashi
Sallallahu alaihi
sai kuma halaka. Bayan ya yi wannan magana fa ya sake kuka ya tashi zai fita, ya ce zo ka je ka yi duk abin da kake gani ya yi, wallahi wallahi ni ma ban ba da kai. Duk abin da ka ga shi ne kake so kai, ka je ka aikata ga nan. In dai in ba da kai ne ban ba da kai. Shi kenan kawai. Ai kaga sai dai a nemo sanda a ji, sai dai a wasa gari a aje, sai dai a tattara kwari da baka aje, don kan yanzu faɗa za a yi. Ta ai kaga shi sabara sabaran jami'a. Sannan kuma wannan da aka ce ka bari kawai ka ci gaba, shi da ma yana kai. Allah ya riga halicci kayansa ya ba shi horo, mu mabiyansa mu gani. Addinin musulunci ba wani ainihin ba shimfiɗa ne ba, ba turare ne ba, aiki ne tukuru, wahala ce ga ta nan. Ta bakin wani bawa daga cikin baya Allah wurin yana cewa hanyar Allah ta yi fata-fata da jini, da jinin mu'mini, kwaɓe take da malmale take da jini na mu'mini. Saboda haka nan kawai in za ka biyo, ka biyo da saninka, ba mai karɓan ka sai dai Allah. Kan ma ka tuna akwai wani ba shi, Allah ne kaɗai zai bin da kai. In Allah sa ka raka kwanan ka na masu sihiri dai a taƙaice. Saboda mun riga mun yi mana da Ubangiji mun yafe mana zunubanmu. Faqadi ma anta qad. So da ka to haka hanya Allah take. Mu ne abun ji, mu ne kaza. Inda annabi ai shi kaza kaza yana ce ina nan ba komai. Yi yasa ke cewa a ƙarshen nan wanda ya riƙe sunna yana da daidai shahidi 50 na wancan zamani. Saboda aka ce ya Rasulullah wani can cikin su, ce a cikin ku ai ko wannan da mai wanda tare mu, su wanda tare mu. Hatta dujal sai ce a da mutane suka fara tsoron dujal, yi maganan dujal, yi maganan dujal, ta ratsa jama'a. Hawa wancan da kudokin sai zai ajiye ya sauka ya ajiye kwari da bakansa, wancan gangare ya sauka ya zo da takwaransa. Yadda ana shirin faɗa, annabi ke cewa me ya haka kake ganin shi? Ai maganan nan da kai alama dujal ɗin nan yana kusa, ka gan shi ne? Ya ce a ban gan shi ba, zai zo. Ai da zai zo ina nan ba ku da matsala, zan tare muku shi. Ni zan tsaya in wuce gaban tare muku shi. Amma yayin da zai zo ba na. Da dujal zai bayyana, ai mana da ba za mu ji tsoron komai ba. Sai mu wannan yana, wannan yana, kowa ra'ayinsa mai maganarsa yadda ya shirya wa kansa ba ka iya canza shi. Kai ma in kana dankali ka san bai canza ba, ina nan a kuma ka zaka zauna da shi. Yadda ya shirya wa kansa to haka zai dinga yi, ba kai saka canza shi ba. Ai kuwa lamari ya kai inda ya haƙuri kawai. Ci gaba da yi. Yawan wallazi yu'adu. Yawma yakhrujuna, rana ne da za su fito min al-ajdasi daga kaburbura.
Akan Cikin tayan kan wuce.
Eh. Eh.
Misali mutumin da ya ɗauko aiki, aka ce to yi mu gani.
Eh.
To shi kuma ya tafi sai kuma abin bai yi ba.
Eh.
To shin wannan gashi dai su sun ga abin bai yi ba kuma su sun yi su sun abin da suke so.
Eh, wannan kada ka damu, dama Allah ne yake yi. Allah ne bai yi shi ba. Allah ne bai da shi ba. In ka ɗauko ka ce zan yi kaza, zan yi kaza, ka fara, ya ce to yi magani. An ce ma kai kaza gaban wani yaro ne da aka ce masa je garin su zai yi makaranta. Daga nan fa ya roƙi wannan taro, ya roƙi wannan sisi, shi ma zai kishin garin su bare je ya buɗe makaranta. Kasan garin su da wuya a biya kuɗin makaranta. Ai gama da iyayensa suka zauna da shi da babban nan, sai ka rabu da makarantar nan da zaka buɗe, ka yi gidanka tukuna. Sai to ai kuɗin mutane na taro, ya ce kuma kuɗin mutane ka taro, yi gidanka tuko. Sai ce ba zan ci amana ba. In taro kuɗin jama'a kuma sannan buge da gina gidana. Sai ka ce to shi kenan, tun da ba za ka ji shawara ba, kai abin da ka ga dama. Ya je kafa foundation sa. To Allah ya kiyaye, tun da dai har yanzu ba a gidan ba, ana nan dai ana. To ko da ga kaddara ya kasa yi, Allah ne bai yarda ba. Lokaci ne bai yi ba. Ya ɗaukar wa kansa a rayuwarsa sai ya yi wannan ko makaranta ko a garin ko wani wuri inda Allah ya kaddara. Da wannan abin ya tsaya yi iyayensa, wannan kuɗin ba su abun nan ba. In ka ƙwallafa ranka za ka yi abu, za a ce maka yi mu gani. Tunda da baka jin magana, to yi mu gani. Ko da aiki alheri ne, in shiru ka yi za su gani. Ka ɗauka in bai yi ba, ce Annabi Ibrahim ba sai ya ce ba abun da ku yi min, duk abun da za ku yi min da gumakan ku, ba abun da zai same sai muƙaddari. Ko da ca suka ce baka bari za ka gani, kana tsallaka mota ta make ka ta karya maka fa. Su zo suna cewa ba an mace baka an maka magana ba, nemi mai ɗori kai shiru abunka. Nemi akwai ka kasayar a ɗora ka, kakka roƙe su wani abu. A ɗora ka in ka ta ruɓe ma ba komai a yanke, ya yi ma daidai wannan abu. Don hatta irin kun kamar kana fara ce to bari za mu gani. Wata rana wani ciwo ya same ka a ɗaki, ba shiga ba fita, kuma su ki ɗaukan ka su kai asibiti. Shanye ka haƙura haka. In Allah sa kwanan ka ya cika shi kenan. Allah ya ina kallon ka, Allah ya baka cikin wannan halin. Akwai wanda ke rufe da kai, kai kuma ka jurin yunwa kawai. Da yunwa da ciwon duk ce dai. Inda rubo wani zai ce maka, in ma wanda zai ce maka to yanzu ka gyara halin kan kai ka asibiti, ce aje ka banka ba asibiti. Ka runguma kai kana ce Allah in akwai alheri rayu ka raye ne, in kuma ka ga mutuwa ta tafi alheri, Allah ka karɓe na, Allah ka kato zata ne kare bi mutanen nan. Ka shirya haka za ta same ka, za ka kwanta ciwo ba mai kai ka asibiti. Inda rabo wata ka mutu ka yi shahada, in da rabo ka tashi kuma ka koma ka yi abu kuma ka kulle su. In suka dawo suna baka haƙuri, to ka yi haƙuri wa ne kaga bangi kaza mu ba mu ɗauka ce ba komai yan uwana ba komai. Yanzu ku zo mu ɗora. Ka ƙaddara haɗari zai same ka a ƙi taimakon ka. In ka mutu Allah na kalla akan mai ka mutu. Idan ka rayu ka ci nasara a wannan abu, su masu zagi ka ɗin nan suka dawo suna baka haƙuri ce ai dama ni ban riƙe ku ba, ko kuka riƙe ni, aikin Allah ne, ku zo mu yi. Ba ku sani ba ne ba, annabi ce Allahumma ighfir li qaumi, jijjifansa suka yi, ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. To kai me yasa ba za ka yi haka ba? Kar ka ɗauka saboda ka ce za ka yi aikin Allah ka ɗauka sai ka ci nasara. A'a, ko dai ka ci nasara, in ma baka ci nasara ba wasu ka za su ci nasara. Kuma Allah na kallo, ba kai ne muke karantawa a cikin wurin himma ba, duk mutumin da ya mutu takobin sana zare na da uzuri gaban Allah. Mutanen ne sun fi 1000 ko sun kai 100 ma, ci dai takobin ka kai abin da kake yi, in ka mutu kana da uzuri gaban Allah. Tunda an riga an ritsa ka. In ba ritsa ka ne ba za ka tsara yadda za ka sutale in zai sutalu. Amma da dai ka bi su to wanda ka mutu. Shikenan. Yawma yakhuduna min al-ajdasi yakhrujuna min al-ajdasi. Ranan da za su fito daga kaburbura, ai al-quburu su ne ajdas, jam'u jadasi. Yana ji akwai wani abu ma a ƙasa. Kama fi qaulihi ta'ala wa nufikha fi sur. Aka hura ƙaho.
Fa idza hum min al-ajdath ila rabbihim yansilun. Fa idza hum yansiluna, sai gashi suna ta kwararowa daga cikin kaburbura, an nausa an yi wurin Ubangiji. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Qalu ya wailana, suna ya halaka, ya halaka, mu zo kusa, mutuwanmu ya fi sauƙi a nan. Man ba'athana, wane ne ya tada mu, min marqadina, daga wurin baccinmu? Tashin hankali ya zo. Haza ma wa'ada ar-rahman. An sa ya ce wannan alƙawarin Allah ne da yi. Za a je a cika muku abun da aka ce za a yi ɗin nan, ya tabbata lokacinsa ya yi. Wa sadaqal mursalun, manzonin Allah sun yi gaskiya. To nan abin da ya kama mana jadasu sira'an, za su fito da sauri ilal mahshar, wurin taro, zuwa ƙasar da za a taro duk duniyan nan, inda duk kowace kwana mutum yake zai taso sai ya je wurin taron nan. Can wuri na can wajen Gabar ta Tsakiya na a nan za a yi wannan taron. Akwai naharu. Wa qala Allah ta'ala yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Yawma idhin, rannan yawmul hashar, yawmul hashar ainihin yattabi'una da'iya, za su bi sautin mai kira. Halumma ila al-mahshar, ana kira duk kononin duniyan nan, sauti ya haɗe, za ka je wurin. Wajen ina ne wannan kira, ka sake jin wannan kira, haka za a yi wajen sauti. Mala'iku na taujihi, kowa zai tafi, wani na tafiya akan kafa, wani na jan ciki, wani na jan, wani ta fiska yake tafiya, wasu kuma ga dawaki an zo musu da su, sun hau kai ana tafiya da su. Haka za a tafi yadda kaga duniya mabambanta, wannan da mota, wannan da keke, wancan da mashin, wani na tafiya tek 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 da kafafuwansa, wani na jan gindi, kuma wurin za a je. Babu mai tafiya a fiska duniya, amma gobe kiyama sai a samu wani ta fiska yake tafiya. Za a ɗunguma a tafi nan wurin ɗin. Wannan maganar da ake, kamar yadda kake jin ta, wata rana za ka waye gari ta zo. Ba yanzu ana Ramadana ba, ana Ramadana, ana Ramadana, kamar ya matso, malam sai ka kai wata race maka gobe ne Ramadana Allah. Ko kamar yanzu ta ai an ga wata a Saudiya, an ga wata a ina, an ga wata a ina, mu to mu ba mu zauna mu ce to mu kuma sarkin musulmi me ya ce? In an ga wata a Saudiya ba ruwan mu da shi. In an ga wata a ina ba ruwan mu, Malaysia waye waye duk sun ga wata su, mu ma muna jiran sarkin mu yi magana. Kila wajen 10, wajen wane ne, sai ga jawabin sarki. Ai an ga wata ma a Najeriya. Sarkin musulmi ya sanar, ya tabbatar da wata, ya ba da umarni gobe ya tashi da azumi. Iko muna jin labarin azumi, azumi yau gashi. Kafa yanzu wayannan yan kwanuka idan za gan su kaman ƙonewan sankace. Bayan wannan 4 ga wata ba, wata Rajab. To yanzu za ka ga aina kai Rajab ɗin. Sha'abanan wai mai ka kulla cikin sha'abanan duk sun ƙare. Ga ka ga azumi. To kaga wannan maganar tashin kiyama haka taran za ka waye ga ce a tashi. Me za a ce tashin kiyama ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi ne amma wallahi da na sani na ƙara. To ni yanzu wannan tashin kiyama da me zan nufi can? A lokacin ba dama ka ɗan ƙaƙƙara. Kayan da ke jakanka ma'anawi da shi za a tafi. Ka riƙe wannan ranar, ka tuna wannan ranar, ka ƙara daga yau. In wannan karatu ya shige ka yau, ka tsaya ka ga da dare me za ka ɗan ƙaƙƙara da baƙin cikin kwanuka sun wuce. Musamman ire-ire na da irin ni da ire-ire na. Tafiya ta tafi. Yara ko da sauƙi. Dan Allah ku tsaya ku bautata wa Allah. Ku ɗauki shawaran ku bi Allah ko ma samu ladan ku. Tun da in kun bi Allah ta dalilin shawara za mu samu ladan.
Kila Allah sa mu ƙara lada da ku. Faɗan da muke muku, takura muku da muke ɗin nan, za mu samu ladan ku. Za ku samu, za a ba mu ladan nuna ba tare da an rage muku ladan ku komai ba. La Allah kuma sai ku ga sakamakon bin mu da kuka yi, kuma Allah kawo masu bin. Ku daina shakka, ku yi yaƙini, ku saki jiki, ku bautata wa Allah. Babu komai. In ma baka bauta Allah ba za ka ji. To kwanda ma ka bautata wa Allah. Mun yi sakaci mu kam, amma ku da saura. Ku farka, ku ɗora, ku tuna da mu. Inda ba mu iya ba ku toshe, gashi ma mun kasa ku toshe. Wanda ba mu sani ba ku san shi. Tunda abun da muke faɗa muku, abun da muka jahilta nunkin ba nunkin abun da muke faɗa muku ne. Yau ma idin yattabi'una da'i. La iwaja lahu. Ba bauɗewa daga gare shi. Ba maganan asula ne. Yanzu ba gani ba, kullum idan aka yi taro ka dinga auna tashin kiyama a ciki, ka dinga auna tashin kiyama a ciki. Misalin an shiga za a bayar masara, wannan ya sutale, wancan ya sutale, wannan ya sutale, wannan ya sutale. Kai ba sutalewan ta ba ka haushi ba, ce to a lahira ba sutalewa. Ba maganan kai buhu ɗaya buhu biyu ka ce to ni ina da uzuri, ranar ba uzuri. Ranar ba ka da ba uzuri. Yadda ka shiga ɗin nan ba maganan ka dawo, kai ma dole a tafi tare. Da wanda ya tsaya bai gudu ba, da wanda ya gudu, da wanda ya tafi ne bi izini, da wanda ya kaza, duka gaba ɗaya babu uzuri nan. Ba maganan wannan babba ne, ba maganan wannan ƙarami ne, ba wannan yana da kuɗi, ba maganan wancan bai da kuɗi, ba maganan wannan jami'i ne, wannan ba jami'i ne ba, ba maganan wannan sarki ne, wanda gaba ɗaya ba mai uzuri, haka za a ɗunguma. La iwaja lahu. Saboda kana ran nan kawai sai abin da ka taho da shi. Sannan an riga an faɗi a baya, wani bai taimakon wani ran nan. Bai ne wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Abin da ke jakakka shi kenan. Idan aka je gona, wancan da ruwan shi, kai baka zo da ruwa ba, sai ce baka ga ruwa sha. Sai oh, yanzu ba za ka bani wannan ba gobe kiyama? Ko ya ce zai baka ba zai iya ba. Ba zai iya ba, halakar da aka gani ba zai iya baka ba. Amma yanzu sai ce sha ruwan nan malam, sha ruwan nan malam. Shi shan ka shi ne daɗi a gare ni. A baban da gobe kiyama. Ba maganan sharuwa wannan, ba maganan baba unguwan nan, ba maganan baba unguwan nan, ta kai kawai. Wa khashatil aswatu, sautuka gaba da sun yi ƙasa. Kaga nan sai ana ce mutane ku yi shiru, dan Allah ku yi shiru, nan masallacin Allah, nan ɗakin Allah ne, dan Allah ku yi shiru. Haba ina, wa khashatil aswat. Ina ma a nan aka yi wannan jungun jungun sai mu samu ladan faɗi, amma wancan jungun jungun da kai ba lada a ciki. Kai ihu, kai surutu, za ka gaji kai shiru, za ka yi shiru. Kuma ana neman ka da irin wannan shiru, ka nemi yarda Allah da wannan shirun na duniya. Ka samu wuri inda za ka zama sakin, kana ta tadabburi, ka samu ladan shiru ɗinka. Yau ko shirun ka yi a inda ake neman ka yi shiru, lada za a rubuta ma. Amma can za ka yi shirun da ba lada za a baka ba, shirun dole. Wa khashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai ba sai dai raɗa ƙasa ƙasa. Wannan kenan. A na gaba ku shine me? Ka'annahum, tunda ila mahashar ne muka yi magana. Ka'annahum ila nusubin yufiduna. Ka'annahum yufiduna, kai ka ce suna kwarara ne ila nusubin, zuwa ga wata tuta ko zuwa ga wani ainihin abun da nusub. Nusubi din zai fassara mana shi bidammil harfaini, no su. Wa fi qira'a bi fatahi wal iskan, nusbin, nus no ainihin nasbin, nun da masa fata, sodun ɗin a ɗaure. Ai shay'un mansubun, abun da aka kafa, Don za a je wajen ɗin, wannan ma na nahar ɗin kira'o'i ne. Ka alamin kamar tuta. Yanzu kaga ai idan misali a aikin hajji aka ɗaga tutar Najeriya, duk inda kake kawai in ka ganta za ka ji wani daɗi, ka ruga wurin wurin. Nan wurin akwai yan uwanka wurin. Auraya tin ko tuta yusri'una ilaihi, suna sauri zuwa gare shi. To haka za a fito a ainihin ana gudu. Kamar yanzu misali aka ce maka alhazai, kai da ka je hajji an ɗunguma ana son aje jifa. Ya ka gani? Wani bai ɗaga wani ƙafa. Kawai tafiya ake ragwai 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 babba, duk da ana magana a wurin ɗaya, amma kowa kawai ya yi saiti wannan wurin yake so sai ya je wurin ɗin. Yusri'una ilaihi isra'a man dalla, irin batan wanda ya bata an tariki ila alamiha zuwa ga tutan. Ya masu daidai. Mutum ya bata daga tuta, a ce maka ka je ka bata a aikin hajji, sai Allah da ya kai ka todo da aikin hajji ma sun duk sun ji gwalgwale shi. Amma da aka yi aikin hajji aka ji daɗi. Ka shiga iya kallon ka gabanka, bayanka, damanka, hagunka, ɗan adam ne ba iyaka. Ko ka hau irin manyan bas ɗin da ka hau kai tsakiya ka baka ganin ƙarshen mutane. Allah ya taimake ka ka ɓata don ka fahimci wannan ayar. Ka yi tafiya malam, ka tafi kana neman baƙi ka rasa. Malam huɗu kai ka je kana neman ka ga baƙi baƙi kawai ka ga baƙi malam, duk inda ka kalla ka ce kai jajaye nan sun fi mu yawa. Ka duba haka babu, ka duba inda ka ga baki baki da alama, duk inda ka ga baki baki da kila da rabon za ka samu Najeriya. In ka ga baki baka san yaransa ba, san kai masa magana, ha ka ce ha ha a gaisa, shi ya san inda za shi. To haka nuna masa ka bata, in ya iya larabci ku yi magana, ko turanci turanci ya haɗa ku. Daga nan ka tafi ka danna mallam can sai ka ga mota mai kore da fari. Ai ta ga ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, na ɓata ne. Suka yi ma yare su ba sun kawo da ce to ba komai, ku kai ni Najeriya. Sai ka shiga ciki ga nuna musu hannu ku yi magana a haka, za su ɗauko ka su kawo ka gida. To ballan sana ka ga tuta, ai da gudu za ka rufe wannan tutar nan. Salamu alaikum, na ɓata. Daga wace jiha kake? Daga gari kaza. Za su kai ka inda za ka je. To kaga wanda ya ɓata ya ga tuta, to dole za ga ya tafi wurin da sauri. Kuma irin wannan sai ka tuno lahira, sai ka rabba a wancan abin da lahira. Gobe kiyama yanzu haka za a je, in an yi bosa na za a ruka ana tafiya an yi can. Wannan shi akwai naharu za a karanta shi. Kama qala Allah ta'ala yawma nad'u kulla unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Ka tuna musu ranar da za mu kira kowane mutane bi imamihim da littafinsu, da shugabansu, da littafinsu, da annabin da suke bi. Al'umman wannan zamani daga ran da aka aiko annabi Muhammadu zuwa haƙata da kiyama da Qur'ani za musu shari'a. Musulman su al'umma annabi ne wannan al'umma, hisa ake ce musu akwai ummatul ijaba, akwai ummatul da'awa. Wanda suka amsa kiransa suna ummatul ijaba, wanda ba su amsa kiransa ba ummatuhu ummatul da'awa. Ya kira su akan su ike wa'azi, ko sun bi shi ko ba su bi shi ba, sunan su dai ainihin al'umma annabi Muhammadu. Duk wani sako da ka sani an aiko shi a duniya na an soke shi yau. Tun jiya ma, tun aiko annabi Muhammadu. Faman utiya kitabahu bi yamini, wanda aka bashi sakamakon aikinsa da dama, fa ulaika yaqra'una kitabahum, wannan za su karanta littafinsu ainihin cikin walwala, wala yuzlamuna fatila, ba a rage musu komai abin da suka aikata. Shine yufiduna ma'ana yusri'una. 44 aya khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah. Idon dunansu sun kankanta. Khashi'atan absaruhum, idon dunansu suna masu alhali sun kankance, sun yi siri-siri saboda tsoro. Tarhaquhum dhillah, kaskanci ya lulluɓe su. Alqiyama, alqiyama. Dalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Wannan shine wurin da aka musu alƙawari.
Dhalika mubtada ne wa ma ba'dahu al-khabar wa ma'anahu yawm al-qiyamah. Ay yu'aduna fi dunya, ana masu alƙawarin sa a duniya bi wuqu'il azabi, da akuwan azaba fihi ala man lam yu'min billahi wa rasulihi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, akan duk wanda bai imani da Allah ba, bai imani da Annabi Muhammadu ba. Wa huwa al'azab alladhi sa'alahu sa'il, ita ce azaban nan wanda mai tambaya ya tambaye ta minhu. Awwal sura sa'ala sa'ilu faqaddara faqad raja'a akhiruha, ƙarshen suran ya dawo. Kamar yadda wanda ya tambaya zo, kaga farkon siffofin mayin Allah da shi aka fara da sallah, aka kare da sallah. To kaga suran ma can ka dubi abin da ta fara da shi, da shi aka kulle. Raja akhiruha ala awwaliha, walhamdulillahi rabbil alamin. Ba haka aka shirya ba, ma na ga ba ya haƙuri. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.